Ai wallahi daɗi ne da kasan an ce an biya min Saudiya, ko ko in ce kamar na samu kyauta da gidan aljanna.
Da farko za ka ɗan gabatar da sunan.
Sunana Jabir Umar.
Daga wani gari?
Unguwar Ɗandogo.
Ya faru da kai tsawon lokaci?
Kidnappers ne suka zo suka ɗauke ni daga garinmu, yau tsawon kwana 62 kenan.
Kwana 62?
Eh.
Kwanan ka 62 a wurin?
Kwana 62.
Ya aka yi suka ɗauke ka?
Sai cikin garinmu suka shigo ta'addanci, suka kashe mutum guda biyu, sai suka ɗauko mu da mata ƙwara takwas.
Wani gari kenan?
Anguwar Ɗandogo.
Yankin ina ne?
Faskari Local Government.
Kwanan ka 68 kace a hannu?
Da biyu.
Oh, 62.
Eh.
To yanzu yau ya aka yi ka fito?
Sai bayan Allah ne, jagorori na Faskari su suka je suka amso mu.
Bayan wannan sasancin da aka yi?
Eh, bayan an yi sasanci.
Kenan yanzu ba a biya ko sisi wajen hiddo ka ba?
Eh, tabbas ba a biya ba.
To ya kaji da aka hiddo ka?
Kai, godiya ne ma Allahu Subhanahu wa Ta'ala da su kuma bayan Allah da suka taimaka musu, ina masu fatan alkhairi. Allah ya saka musu da gidan aljanna Firdausi. Allah shi raya zuri'ar da su.
Sunana Masa'udu Ahmed.
Masa'udu Ahmed, menene ya faru da kai?
Ni alhamdulillahi, Allah ya sa wannan bayan Allah sun shiga garinmu ne. A lokacin da suka shiga, sun je sun same ni a gona. Bayan sun shito daga cikin gari sun biyo wasu shanu, sai Allah ya haɗa ni da su. Kusan mashin biyar hebi ne ya kama ni.
A wani gari da aka ce ka hito yau za a kai ka gida?
Ai wallahi daɗi ne da kasan an ce an biya min Saudiya, ko ko in ce kamar na samu kyauta da gidan aljanna. Haka na ji farin ciki ya mamaye ni. Daga nan na ji ƙwarin gwiwa, duk wata lura ma sai na ji ai na warke gabaki ɗaya. Kuma ina ta godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo wannan lokaci har Allah ya sa dalilin wannan abun ma za mu samu 'yanci. Sunana Masa'udu Ahmed.
Masa'udu Ahmed, menene ya faru da kai?
Ni alhamdulillahi, Allah ya sa wannan bayan Allah sun shiga garinmu ne. A lokacin da suka shiga, sun je sun same ni a gona. Bayan sun shito daga cikin gari sun biyo wasu shanu, sai Allah ya haɗa ni da su. Kusan mashin biyar hebi ne ya kama ni.
A wani gari kenan?
A garin Kadisau.
Yankin wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Faskari Local Government.
Suka kama ka, za ka iya tuna ranar suka kama ka?
Eh, sun ɗauke ni ne ranar Talata.
Ran Talata, yau kwana nawa kenan?
Yau kwana na 82 a hannunsu.
Kwana kusan 78 kenan.
Eh, kwana 78.
To gashi yau ka fito, me ya faru?
To yau kuma Allah cikin ikon shi muna nan muna zanne, bayan Allah da aka ce an samu maslaha ta wannan sasanci da Allah ya kawo. Muna can dai muna jin labari, amma Allah bai sa mun fito ba sai yau. Yau kuma muna nan sai aka ce mana mu fito za mu tafi gida. Su bayan Allah nan da kansu su suka ɗauko mu a mashin, suka kawo mu hanya da mu har bakin titi. Suka zo suka kawo mu bisa wannan sasanci da aka yi.
To ya kaji da aka ce ka hito yau za a kai ka gida?
Ai wallahi daɗi ne da kasan an ce an biya min Saudiya, ko ko in ce kamar na samu kyauta da gidan aljanna. Haka na ji farin ciki ya mamaye ni. Daga nan na ji ƙwarin gwiwa, duk wata lura ma sai na ji ai na warke gabaki ɗaya. Kuma ina ta godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo wannan lokaci har Allah ya sa dalilin wannan abun ma za mu samu 'yanci.